أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wannan takaitaccen saƙo ne a bisa abin da ya faru jiya wanda ake ta cece kuce a kai. Gwamnatin jihar Neja ta dakatar da mu daga wa'azi. Eh, wannan haka ne, dakatar da mu ta yi, ta ce tana so ta yi bincike, sai da an kawo mata ƙorafi cewa muna da'awa wanda yake tada hankali ko ke kawo yamutsi, wannan kuma haƙƙinta ne. Sai ka ce to ba matsala, sai ta dakatar da mu ne na wani lokaci. To muna sa rai dai za mu ba ta nan da wata 2 sai ta gama bincikenta sosai. Saboda haka wannan ba abin tada hankali ba ne. Amma maganar da ake cewa ta hana mu karatu kwata-kwata, a wannan ƙarya aka yi mata. Kuma ita ma bata faɗa mana haka ba. Saboda ba wanda ya isa ya hana mu da'awa na dai addinin musulunci, ba huruminta ba ne. Saboda ba ita ta sa mu ba, kuma ba ita ta iya hana mu ba. Saboda mu ba 'ya'yanta ba ne, mu ba 'yan ƙungiyar uban kowa ba ne, Allah sa kai Bahaushe ne. Mu ba ɗan ɗarika ba ne, ba 'yan shi'a ba ne. Ba mu ƙungiyar kowa, ba mu kare kowane malami a duniya. Saboda haka mu wannan shine da'awarmu, kuma daga Kur'ani muka samu lasisin yin da'awa. Saboda haka in kana so ka hana mu da'awa, sai ka buɗe Kur'ani ka ce gashi Allah ya ce kar ku ƙara yin da'awa. Saboda haka wannan shine. Lasisin da'awa kuwa a Kur'ani ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Wal asr, innal insana lafi khusr, illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Wannan ita ce aya wanda take ba kowane musulmi mumini damar yin da'awa. Allah yake cewa ina rantsuwa da lokaci, kowane ɗan adam ɗan wutan jahannama ne. Wata launi ji fasaran ta yi kwakwam. Ya za Allah ya ce innal insana lafi khusr, mu ce kowane ɗan adam yana wutan jahannama ne. Na'am, haka fasaran yake. Domin aka ce asara shine ake nufin mutum mai ya asarar lahiransa ya shiga wuta. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Zumar, Allah yake cewa, "Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah, ala dhalika huwal khusranul mubin." Allah ya ce wannan ita ce asalin asara, wa'annan wanda suka yi asaran dukiyoyinsu da iyalansu a ranar tashin kiyama. To wannan ita ce asara. Saboda haka in baka so ka zama a cikin asararru, dole ka zama a cikin me masu kira zuwa ga addini. Shi yasa wannan ita ce aya ta ba mu lasisin kiran mutane zuwa ga addini na gaskiya. Sannan idan mutum yana so ƙarin bayani akan wannan aya da muka ja, ya je ɗauko Salasatul Usul ko Usulul Thalasa na Mujaddadi Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Sannan mun ƙara samun lasisin da'awa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Manzon Allah yake cewa, "Ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyuna." Manzon Allah yake cewa babu wani al'umma, babu wani annabi da Allah ya aiko kafin ni in zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce face Allah yana bashi sahabbai wa ashabun ya'khuduna bi sunnatihi. Kuma Allah zai kawo wasu mutane a cikin al'umman nasa bayan sahabbansa sun wuce, su ne al'umma wanda su dinga riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yataqayyaduna bi amrihi, kuma suna shugabantan kansu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun. Manzon Allah ya ce bayan wa'annan sun wuce, to sai wasu mutane su zo a bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna ma la ya'maluna, ma la yaf'aluna, suna faɗan abin da ba su aikatawa. Malami zai zo muku karatu, ya kawo hadisi, ya kawo aya, ya kaza, ya kaza, ya kaza, amma shi ba zai aiki da ita ba. Wa yaf'aluna ma la yu'maruna, sai su dinga abin da Allah bai umarce su ba. Mutum ne ko ya tashi ya kawo ta ibada, ba Allah ya umarce shi ba, ba manzon Allah ba. Manzon Allah ce, "Faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min." Duk wanda ya ma wa'annan inkari, ya musu jihadi, ya yaƙe su, manzo Allah ya ce wani mumini ne. Wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min. Wanda ya yi musu inkari da harshensa, manzo Allah ya ce wani mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'min. Manzo Allah ya ce wanda ya yaƙe su, ya musu inkari da zuciyarsa, manzo Allah ya ce wannan mumini ne. Manzo Allah ya ce laysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardalin. Manzo Allah ya ce idan baka cikin wannan mutane uku, manzo Allah ya ce babu wani imani da rage a cikin zuciyanka.
Shi yasa a wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la imana ba'dahu, ya kawo la annafiya lijins, ya kawo imana ba'dahu, ya ce babu wani imani kuma da ya rage bayan wannan. To wannan shine lasans namu na da'awa a cikin Alkur'ani. Saboda haka ba wani mahaluki a duk duniya kaf da ya sai hana mu da'awa wanda muke yi. Shi yasa sun faɗa gaskiya, gwamnati jihar Niger sun dakatar da mu. Saboda haka dakatarwa suka yi, kuma na jihar Niger kaɗai. Za ka muka fita a Niger, za ka iya ganin bidiyon mai karatu. Saboda wancan gwamnatin Niger ne ta hana mu, ba wata gwamnatin na wace jihohi ba. Saboda haka in muka fita a Niger, muka ga wani ya yi tallan bidi'a ko shirka, a za mu bidiyo mu bayyana. In mun zo Niger kuma sai mu ci gaba da tilawan Kur'ani har zuwa da wata 2 insha Allah mu ga me zai kasance. To a wannan zama akwai abuna da suka tattauna da mu kuma wanda ya ƙara mana ilimi sosai, wanda kuma ya burge mu, wanda sanadiyan wannan abun ma ya sa na ji daɗin zuwa waɗannan waje domin a yi wannan tattaunawa. Haƙiƙa na ji daɗin tattaunawan da aka yi, saboda akwai wasu abuna da ba mu sani ba, wanda yanzu kuma saboda wannan tattaunawa Allah ya haska mana muka sani, kuma muka ƙara samun ilimi a kan shi. Suka tambaya mecece da'awanmu. Wannan ita ce adalci da ya kamata duk duniya su yi mana, shine ka tambaye mu da'awanmu daga bakinmu. Kar ka yadda ka ji da'awanmu a da'awana ko da kar ka yadda ka ji da'awanmu a wajen 'yan Shi'a ko wajen 'yan ɗarika ko wajen 'yan Izala, ba su faɗa mana gaskiya ba. Ka same mu ga shafinmu nan, ka rubuta, ka ce malam me da'awarka ce, me kake so ka mutane su yi, sai mu gaya maka da kanmu. To da'awanmu shine da'awan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce da'awanmu. Kamar da Allah ya faɗa a cikin Kur'ani, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ya ce babu wata al'umma face sai da Allah ya aiko mata manzo cewa a bauta wa Allah shi kaɗai, sannan kuma a nisanci ɗagutu. Wannan ita ce da'awar gabaki ɗaya. Ɗagutu a wannan zamani suna da yawa, mafi girmansu shine mai dimokuraɗiyya. Shi yasa kiran da muke a nisanci dimokuraɗiyya muka ce. A nisanci dimokuraɗiyya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Baqara, Allah yake cewa man yakfur bit-taghut wa yu'min billah. Allah ce duk wanda ya kafirce wa ɗagutu ya imani da Allah, Allah ce to wannan ya riko da igiya wanda ba za ta yanke ba. To wannan fa shine da'awar namu. Kuma da'awar mu shine ijtinabul bid'i wattiba'i sunna. Shine duk wata bid'a kowa yake yi a bayyin ta a dawo mai a riƙe sunna. Wannan shine da'awar namu. To a nan suratul Baqara Allah ya kawo ta a dunkule da yake cewa me? Da yake cewa a nisanci a kafircewa ɗagutu, a kafircewa ɗagutu, sannan kuma me? A yi imani da waye? Da Allah subhanahu wata'ala. To nan Allah ya kawo ta a cunkushe. Wata wani bai sai tambaya ce to ya za mu kafircewa ɗagutu kuma ya za mu yi imani da Allah? Domin haɗa imani da Allah da imani da ɗagutu baya bi, ba sa zama ɗaya. Ka bi Allah kuma ka bi ɗagutu ba zai yi ba. Dole sai ka kafircewa ɗagutu kafin ka zama mumini. Ba zai yi kana mumini kuma ba ka kafircewa ɗagutu ba. Shi yasa Allah bai ɓoye maka ba cikin suratul Mumtahana, sai Allah ya kawo maka labari da kuma inda za ka kafircewa ɗagutu. Allah ke cewa qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim. Sai Allah ya ce haƙiƙanin abin koyi ya tabbata ga annabi, ya tabbata a gare ku, ku koya Annabi Ibrahim da wa'annan wanda suka yi imani tare da shi. Allah ya ce ya zami? Allah ya ce lokacin da suka ce wa al'ummansu inna bura'a'u minkum, mun barranta da ku. Mu ma haka muke faɗa ma al'umma, mun barranta da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, kuma mun barranta da wannan ɗagutu da kuke bauta kuma bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce mu gabaki ɗayan ku, wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, sannan ƙiyayya da ƙin juna ta fara tsakaninmu da ku, hatta tu'minu billahi wahda. Ba ran da mu daina wa'azi akan demokradiyya, ba ran da mu daina wa'azi akan ɗagutu, ba ran da mu daina wa'azi akan bid'a, hatta tu'minu billahi wahda. Har sai al'umma sun zo an yi wa Allah addini shi kadai, a daina haɗa shi da wani wajen bauta.
Wannan shine Allah ya nuna mana inda za mu mai kafircewa ɗagutu. Sai haka wannan shine da'awar mu a taƙaice. Kaka je wani ya maka ƙarya ya ce maka kaza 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 kaza, duk ba zai amfane ka ba. Shi yasa su ma kansu mun ji daɗin abin da suka yi, da basu ɗauka hayaniya a titi ba, sai suka kira mu suka zauna da mu. Sannan akwai wata tambaya da suka yi mai kyau da suke cewa, to me manufanka? Yake cewa to ai manufan duk wani mai abu, duk wanda ya ga yana da abu yana da manufa. Kowa kaga yayi kama wani abu yana da manufa. In kaga mutum a kasuwa, mai manufansa? To hakan ga mai da'awa ko yana da nashi manufan. Sai dai mu da'awan mu manufanta shine manufan annabawa gabaki ɗaya. Kamar da Allah yake ba mu labari, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Shin ba zan muku nuni zuwa ga wani tijara, wata kasuwanci wanda ta tsirar da mu daga wutan jahannama ba? Ƴan uwa, ni fa ina son me nake, ba inda za a yi in zo duniya in ji daɗi, in je lahira kuma in shiga wutan jahannama. Allah ya tsare mu da wannan. Saboda haka wannan tallan kasuwanci ne Allah yake wa bayinsa muminai da annabawa da waɗanda suka bi su. To ga kasuwancin, Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahidu fi sabilillahi, sannan ku jihadi akan ɗaukaka addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyanku, wa anfusikum, da rayuwanku. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi muku alkhairi inda kuka kasance masu ilimi, masu hankali. To shi yasa kullum muke cewa ƙa'idan mu, da'awar mu hawa hawa ne. Za mu fara da'awa zuwa ga ilimi, za mu iya ɗaukar shekara 40, 50, wallahi ana karantar da al'umma. Sannan mu zo mataki na biyu, al'umma su iya ba da kuɗinsu su ciyar da addini. Sannan mataki na uku, al'umma su iya ba da jinin su saboda addinin Allah. Wannan ita ce manufanmu kuma da'awanmu. In muka yi haka fa, Allah ya ce ya ghafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anharu wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Allah zai tanada mana aljanna wanda za mu dawwama a cikinta. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan ita ce me nasara mai girma. Sai Allah ya ce ukhra tuhibbunaha. Wannan Allah fa yake mana alƙawari. Allah ya ce akwai wani abu kuma da ya tanada mana, muna bala'in sausa. Nasrun minallahi wa fathun qarib, shine nasara ga wajen Allah. Mu yanzu muna so mu kai matakin da Allah zai taimake mu da nasaransa. Wa fatuhun qarib, to lokacin nasaran zai zo sai Allah ya ba mu fatahi. Sai ga gabaki ɗaya Afirka an daina demokradiyya, an daina mulkin soja, an dawo ana shari'a a lungu da saƙo. Kaji inda muke so mu isa. Wa bashiril mu'minin, Allah ya ce ai mana bishara, ai wa mumini bishara. Duk wani mumini ya kamata yi bishara da wannan da'awa, ya murna da wannan da'awa. Ba yana faɗa da da'awan ba, ba yana haɗa kai da Yahudawa yana faɗa da da'awan ba. Haba, kai mumini ne kuwa? Allah ya ce wa bashiril mu'minin, Allah ya yi mana bishara. Haba, yanzu ko a cikin oganku ya maka bishara zaka ji, bantana mu Allah ya mana bishara, kuma wallahi Allah bai karya alƙawari. Saboda haka wannan shine manufanmu mu Afirka gabaki ɗaya, mu ga an daina ma wata doka in ba dokan Allah ba. Kuma wannan shine manufanmu, kuma in Allah yadda Allah bai karya, kuma Allah zai tabbatar mana. Abinda Allah ke buƙata a wajenmu shine haƙuri, a tsaya a karantar da al'umma, a ɗau shekaru a karantar da al'umma, a wayar da kan al'umma. Wannan kuma shine da'awanmu, kuma ba wanda ya isa ya hana mu. Babu, ba wanda ya isa ya hana mu da'awa. Yawwa, kaka ce an hana mu da'awa, a'a, an dakatar da da'awa dai ta wani lokaci su gama binciken su. Mu kuma mun ba su wata 2 su gama binciken, Allah yadda lokacin za mu ci gaba da karatun mu. Kuma a wannan dokan a Neja ce kawai. Saboda haka muka fita a Neja muka je Enugu, Akwa Ibom da sauransu, aka yi ganin mun bidiyo. Yawwa, gwara kowa ya san wannan. To alhamdulillah, wannan shine me? Shine manufanmu da kuma goal ɗinmu, hadafinmu inda muke so mu tafi. Wanda alhamdulillah sun tambaye ni ban ɓoye musu ba. Hadafinmu shine ba ma Najeriya, duk ƙasan Afirka a zo a yi shari'an Allah, shine wa fatuhun qarib. Kuma kun ji sai Allah ya kira shi kusa kusa. Sai haka in Allah da mun kusan zuwa wannan matakin. Shi za ga mun ba ma kiran shi da nisa, muke cewa kusa kusa. Saboda shi Allah Allah ne, ba wanda ya kai shi ƙarfi. To bishara dai Allah ya mana, wa bashiril mu'min, kuma ina muku wannan bishara. Na'am, to wannan shine manufanmu da kuma inda muke so mu isa in Allah yadda. Ko mu ba mu isa ba, wasu za su isa. Haka abin yake. Eh.
Shi yasa Allah yake faɗa a cikin suratul Nisa, in ban manta ba, yake cewa wanda ya fita saboda jihadin Allah aka kashe shi, ya kai ko bai kai ba, Allah ya bashi ladansa. Saboda haka wannan shine. Saboda haka mu ba wanda muke rikici da shi, ba wanda muke rigima da shi. Wannan da'awa ita ce da'awanmu. Wannan da'awa ita ce da'awanmu. Sannan muna ƙara ba su shawara da kuma kira zuwa gare su. Mun zauna da su su ma duka akwai malamai da yawa a wajen. Abin da suke cewa sai dai demokradiyya kafirci ce. To kullum mu abin da muke so a mana karatu, ba mu ce mu mun fi kowa ilimi ba. Demokradiyya kafirci ce, shirka ce babba. To shi kuma Allah ya ce bai yadda bayinsa su yi kafirci ba. Kuma Allah ya ce a nisanci duk wata kafirci. To yau sai ka ce mu zo mu shiga wannan kafirci demokradiyya, sai muka tambaye ka me dalili? Shikenan fa. Me dalili? Shikenan, Qur'ani da Sunna. Na rantse da Allah yau in aka tara malamai, ina ganin ja ba su da malamai. A samu a aro daga waje, mun ce a je a ɗauko a Saudiya an yi. Wallahi aka samu malami daga Saudiya ko wani malami daga wani ƙasa ko nan cikin Najeriya ya zaunar da mu, mu ba mu da girman kai, ba inda ba za mu je ba, za mu zauna a gaban ka mu ɗau karatu. Ka zaunar da mu ka ce mana wannan demokradiyya kafirci ce babba, amma kuma gashin da Allah ya halatta a shiga kafirci babba. Dan Qur'ani kaf da muka duba ba inda Allah ya halatta a kafirci sai a ikrah, shine a tilasta mutum. To mu suka zo ga mana gashi ana shiga kafirci babba saboda darura ko wata maslaha. Shikenan. To abu na gaba, sun kawo mana abubuwan da ake zargin mu, wanda ake sukan mu da shi, kuma ake dangana da'awar mu da na Boko Haram. Ka kiyaye yanzu a zamani fa, in ka ji an ce maka ɗan Boko Haram, in ɗan izala ne to yana nufin kana sukan demokradiyya, in ɗan ɗarika ne yana nufin kana sukan shehunai. To wa'annan mutane biyu za su kira ka Boko Haram, su biyu nan yawwara. To in ka ji malamin izala ya zo ya ce ai wani ɗan Boko Haram, suka ce wane a ciki? Bokon da ake yi na ABCD ko kuma ni ya ce demokradiyya kafirci ce, wanne kake nufi a ciki? Dan lokacin ka ji malamin izala ya kira ka Boko Haram, ko ka ji wani jahili da sunan ɗalibi na salafiya, ko kuma ɗalibi wai shi baya ƙungiya amma kuma ɗalibi mai ilimi ne, ya zo yana hauka yana cewa Boko Haram, to tambaye shi mecece Boko Haram ɗin. Mu dai boko da muka sani ABCD da sauransu. To amma su abin da suke nufi shi sa sai ka kiyaye Boko Haram yanzu a zamanin nan shi abu biyu ne, ko ka ce karatun boko haramun ne, ko ka ce me demokradiyya haramun ne. In ka faɗa daga cikin wa'annan to sunanka Boko Haram a Najeriya. Sai kowa ya waye. To muna zuwa sai suka kawo wannan magana, wasu shubuhohi da aka kawo ake cewa ai shi yasa ake mana zargin mu yan Boko Haram ne. Na farko wai muna kafirta musulmai, na ce a ƙarya ne. Muna takfirin mutlaq ne. Tunda nake ban taɓa kafirta wani sai takfirin mutlaq, sai kuma wanda na abin nan ɗinsu irin shugabannin demokradiyya, wannan ko shakka ba na yi. Irin wanda yake isgilanci ga addini, kamar addini isgilanci, wannan baka da uzuri, babu uzuri wannan. In dai ka wa addini isgilanci babu uzuri, baka da wani uzuri, baka da komai a wajen Allah, saka sai dai in ka tuba. To sannan zargi na uku da suka kai, na biyu da suka kai, shigoyi na biyu da suka kai, muna sukan certificate. To alhamdulillah, da na tashi zuwa sai na tafi da takardu, sai na tafi da wannan, kowa ya gan shi. Kun gan shi? Wannan shine project ɗin da na yi a makaranta lokacin ina makaranta Mahatma Gandhi. Gashi nan project ɗin da na yi kenan. Gashi project na yi, ni ne typing ɗin komai ne dukansu. Sai na ce musu a'a, abin da muka faɗa a karatu, don mun ce su kawo wajen da muka soka certificate, ko ya kasa kawo. Abin da muka ce a karatu shine duk wanda ya karatun addini, karatun addini ibada ne, sai ka je ka yi shi mujarrad dan ka samu kwali, to wannan fa ka me ka yi asara, ka yi asara, za ka iya shiga cikin shirka babba ko ƙarama sosai, saboda ka yi riya ne, ka yi don wani abu. Shi karatun addini ana yin sa kawai saboda ka ƙara kusanci da Allah ne, ba a karatun addini saboda kwali. Kuma yana cikin makircin Bayahude da ya shigo da karatun Kur'ani, ya shigo da karatun addini ya kawo ta ya fara bata kwali. Wannan munafinci ne da sisa ce ta Yahudawa. Kuma muna da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah, wanda ya koyi wani ilimi wanda ake neman yardan Allah shi, shine ilimi na addinin musulunci. La yata'allamuhu Illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya. Bai neman ilimin nan sai dai ya samu wani abu na duniya. Da yawa ai mun zama ɗalibai, zai je karatu a bashi kwali kawai, ya zo nan Najeriya a bashi wani aiki kawai shikenan. Har wani malami yake ce mana kan mu dawo sai mu masters, sai mu PhD a karatun addini fa, in ba haka muka dawo za a raina mu. To irin wannan muke magana, wanda ya je karatu don kwali, kuma ko ran da muka magana kan certificate abin da muka faɗa kenan. To amma aka yanke aka yi abin da ake yi, wannan bai shafe mu ba. Manzo Allah ya ce lam yajid arfal jannati yawmal qiyama. Duk wanda ya je karatu na lahira don wani abin duniya, kwali ne ko aikin menene ka je kai ba dan Allah ba, manzo Allah ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba. To yanzu wannan muka faɗa, mu muka faɗa, manzon Allah ne ya faɗa, kuma wanda suke ta wannan sukan sun sani. Sannan sukan boko da suke ta yi, wai muna sukan boko, na ce ƙarya ake yi. Mu mun ce boko halal ce. Eh, boko kamar hakan rijiya yake, halal ce. Shi yasa akwai bokon da aka yi ya zama ka daidai, akwai bokon da za ka yi mai kai saɓon Allah. Saboda haka halal ce kamar inda kasuwanci yake halal. Boko ba wajibi ba ne, kuma duk duniya ba malamin da ya sai zo ce mana boko wajibi ne, babu shi. Amma karatun addini wajibi ne, a je a yi karatun addini, a fara karatun addini, a haɗa da me da na bokon. Eh, mu ma abin da muka yi kenan, mun yi karatun boko. Shi yasa wannan da na nuna ɗazu shine ma project ɗina, kuma digiri muka yi, kuma muna da certificate ɗin. To an ce na sukan certificate, ni kuma gashi ina da shi. To kaga hankali ba zai ɗauka ba. Sai haka wannan shine ɗan gajeren saƙon da muke so mu aika mutane, kowa ya sani. Lallai mun je gwamnatin Niger, akwai wasu me sunansu, wasu ƙungiya ko ake cewa Niger State Bureau of Religion Affairs, Governor's Office, su suka aiko mana, kuma muka je aka yi wannan tattaunawa. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. A nan za mu dakata, in Allah ya yarda. Abin da kuka daidai Allah ba mu ladansa, abin da kuskure Allah ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.